أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 10 ga watan 10, 2024, daidai da 7 ga watan 4, 1446. Alwajhu sani ko? Ko ba na ba ne? Alwajhu thani, fuska ta biyu. Wuduhu mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam, bayyanar mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam da fitowarta fili. Fa inna mu'jizati rusuli, domin mu'jizozin manzannin da suka gabata, mu'jizozin manzannin da suka gabata, kanat bi kadar himami ahli zamani, gwargwadon abin da mutanen wannan zamanin suka fi damuwa a kansa. Wannan abubuwan da suka fi damuwa a kan waɗannan mutanen da suke wannan zamanin, so suke a yi musu shi a burge su, ba za ka kama hankalinsu ba sai ka yi musu irin wannan abu. Wa bihasbil fanni allazi sama fihi, gwargwadon ɓangarorin da ya fi ɗaukaka a gurinsu a wannan zamanin, ɓangaren da ya fi shahara, ya fi ɗaukaka, aka fi mu yanzu a wannan zamanin me ya fi ɗaukaka? Eh, menene za ka yi shi a ca a kanka a social media? Saboda su mutane akasari ko a social media karatu irin wannan sai ga mutane baya ɗaukar hankalinsu ko so suke a faɗi wata magana mai tsotsobulo ko so suke a faɗi wata magana wadda za ta ɗau hankalin jama'a. Shine fihi qarnuhu, mana ƙarnin da shi annabin yake, zamanin annabin, abin da ya fi shahara ya fi ɗaukaka. Falamma kana zamanin Musa, sa'ilin da ya kasance lokacin Annabi Musa alaihi salam, ka gayatu ilmi ahlihi, ƙololuwar ilimin mutanen garin, mutanen Fir'auna, mutanen ƙasar Fir'auna, ƙololuwar iliminsu shine me? Shine sihiru. Sihiri ne ya fi shahara a gurinsu. Sun fi son su ga sihiri, sun fi son su ga ana sihiri, abin da ya fi ɗaukar hankalin su kenan. Bu'isa ilaihim Musa, sai aka aika musu Annabi Musa bi mu'jizatin, sai aka aiko shi da mu'jiza tushbihu ma yad'una, Da take yi kamanceceniya da abin da suke ikirari suke bautawa. Ma ya da'una qudratahum alaihi, abin da suke baje kolin damarsu da ƙoƙarinsu da himmarsu a kansa, duk ikonsu da damarsu duk ta hau kan wannan abin na sihiri. Faja'ahum minha, sai Annabi Musa ya zo musu da mu'jiza da take kama da wannan sihirin nasu. To amma sai aka zo da ma kharaqa adatahum, abin da ya keta ya wuce saninsu a al'adar tasu, abin da ya wuce saninsu. Ga macijiya ce irin tasu, amma kuma ta gagari tasu. Walam yakun fi qudratihim, dan haka wannan kuma suka rasa damarsu a wannan lokacin. Annabi Musa ya zo, su ma suka zo suka zubar da sandunansu da igiyoyinsu. Duk suka zama macizai. Shi kuma Annabi Musa yana zuwa yana jefar da sandarsa guda ɗaya, duk ta cinye su. Kaga sihirin, an zo musu da sihirin da ya ƙare musu ƙarfi kenan, ko ya ƙure su. Wa abtala sihirahum, ya ɓata sihirin nasu. Wa kadhalika zamanu Isa, kaga abin da ya fi burge su shine sihiri. Sai aka zo musu da sandar Annabi Musa alaihi salam, in ya fito da hannunsa ya haske, suna ji suna gani, aka ƙure su. Wa kadhalika zamanu Isa, hakanan zamanin Annabi Isa alaihi salam, aghna ma kana tibbu wa awfara ma kana ahluhu. Yace a lokacin ba komai ne yake yin tahe ba sai magani, ɗibbu magani. Wannan kamar yanzu ma nan sai kana da gidan talabijin ma za ka ga tallan magunguna iri-iri. Wani ya zo ka ji ya ce wakilan a Najeriya yake ba, amma ya dinga yin bayani yana cewa wakilanmu a Amerika za su karɓi magani a gurin kaza, wakilanmu a Germany, ka ji ma a Niger, a ina ne, a ina ne, ka ji ana ta faɗa sunan garuruwa, a Tripoli, har a Dubai, har a Maka. To kaga abin da yake ta yi ne magani. Yanzu mai magani ya zo ya kafa a nan, mata sun dinga tururuwa gurin su ke ko musamman maganin irin na gargajiya. Faja'ahum min agna ma kana tibu wa awfara ma kana alu. Yace abin da yafi burge su, yafi ɗaukar hankalin su shine magani. Ka zo ka yi matan magani ya warke. Likitoci sun baje kolin su a lokacin. Mutanen garin abin da ya fi ɗaukar hankalin su kenan. Faja'ahum amrun la yaqdiruna alayhi, sai kuma aka zo musu da al'amarin da ya gagare su, suka gaza. Wa atahum ma lam yahtasibu, abinda ba sa tsammani sai ya zo musu. Sai ga wani likitan kuma ya zo yana raya matattu, min ihya'il mayyit, ya raya matacce ce kai tahi, ka ƙarshen magani kenan ko. Wa ibra'il akmah wal abras, da kuma warkar da bebe kurma da makahu. Ba ka gani kawai na ba na hafarka, sai ka tashi sai ka dinga gani. In ba ka tafiya na taɓa ka ka kama hanya. Ba shi ne wani wannan mutumin da ya zo na arewa da jawon ɗin nan ake ta farfaganda ko mutum ya zo ya wai guragu ma suka je a gaban mu wani gurgu ya tashi kwafe da gudu.
In ce to ko gurgun da kuka kai me yasa bai kwaife da gudun ba? Ai a ce ai ka san abun, ai abun sa'a ne. Ba zai yadda bai faɗi ba. Akwai wani mutum muna karatu a Taraya. Ranar wata kurin yau ne ake gaya mun an ɗauki mutumin an kai shi wurin yi wannan ɗan baiwar da ake cewa. An ɗauke an kai shi. Da ƙafarsa ya fito ya tako aka riƙe ya tako ya zo ya hau babur. Amma da ya je can wurin ɗan baiwar da aka zo gida da ya kasa sakwa da kan babur ɗin. Sai a tabarma aka ebe shi aka je aka zubar da shi a gida. Sun ƙin koma su. To mu a nan garin ka kasa gane mutum ka ce in ya ce a gaban mu wallahi ma an ce a to kai ka tabbatar gurgun ne? Wai he kaga sun zo he sun bari mutane sun taru jingim.
Guragu nawa aka yi wa?
He sun bari mutane sun taru jingim sai a kawo mutum a baro. In ana kawo mutum a baro he ya ce kai tahi, he tahi. Ce i tafiya, he i tafiya, he ko ya ce fita a guje, he fita a guje. Ku kuma kuna kallo. Ku kuma naku gurgun bai tahi ba.
Har a rediyo ake sai.
Shi wannan ɗin?
Yi za ku ba. A ce rana kaza da rana kaza. Mutane su.
Ni nan ban san shi ba. Ni ban taɓa ganin sa ba sai ranar mun ka je wani taro.
Za ka ba taɓa ganin sa.
Mun je wani taro. Har da wasu hakimai ma a gurin. Sai ku ya tara mu. Muka je mu cin abinci mu 10 ne. Da wasu hakimai da wasu malamai ni ma ina ciki. Sai ku yi ake ya ga mutum ya higo ana zuga shi. Yana zuwa hima ya aka baya abinci. Sai ku ya ce a kirgo mana. Sai na ji an ce a ƙirga su. Sai aka ƙirga, sai ya ce mutum 10 ne. Sai ku ya ɗauko kuɗi sabbi fifil fifil. Ni ban san shi ba. Ɗauko kowa 10,000 10,000 aka ba mu. Kowa 10,000 10,000. Aka ban 10,000 ta na dafe. To ni ba san waye ba. Sai da muka fito sai nake tambayar wani in ce wai wannan mutumin da ya raba kuɗin nan wai waye ne? Sai ce baka ji ana cewa wani, in ce auhi ne. In ce yau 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 na ci kuɗin boka kenan. Bayan annabi ya hana.
Gaskiya ne.
Kuma ya tafi. In ce subhanallah. Kaga ai wannan kuɗin me halatta sa?
Ya kai ba san ma wani.
Ni na da uzuri? Kai Allah ya sauka. Ka ji kuɗin talakawa. Eh? Wayanda suke zuwa karɓar maganin da ake zuwa ake siyo musu a Dawanau. Suke zuwa suke karɓar maganin farfaɗiya da maganin kawai suka daina zuwa. Wasu duk suka daina zuwa. Sai da abin ya kwaɓe kuma aka dawo an ce malam duk wanda ya zo ya ce ya ba ka daina zuwa, ya ce a ai mata ne suka koma gurin ɗan baiwa kuma da suka gaba haza ni kun ƙyale su. Yanzu da kan suka zo suka ce a zo a karɓi wannan maganin. In ba haka ba tunda sun yarda da shi ana karɓar maganin suka ce a ajiye wannan maganin ba ga ɗan baiwa wanda zai cire cuta duk. Aka je yayi ta cin kuɗi ba magani. Sai kuma aka dawo gurin namu da Allah ga katin mu taimaka mana da magani. In ce ai da kun daina zuwa, suka ce ai mata ne suka wani ma bugo mun waya ya ce malam kar ka ga an daina zuwa da katin nan karɓar maganin nan. Mata ne suka ce gurin ɗan baiwa za su, ni ko in ce na tsame hannuna su je su duk abin da su. Kuma ya daga baya suka zo suka ce zuwa karɓa. Saboda magani yana da tasiri a zukatan mutane musamman irin wannan na gargajiya. Musamman mata ma ko? Kuma wasu likitoci ne ma suke ba su hanyar su je gurin masu, su je gurin bokaye. Saboda wasu asibitin in ba yanzu an daina ba. Wasu asibitin in ka je ka za ka tara ba sa kula da marasa lafiya. An dinga hantarar ka kenan ana faɗa ka da faɗa. Yanzu a gabana a wani asibiti ba zan faɗi kowane asibitin ba.
Babban asibiti ne kuma. Mun je muna zaune aka kawo irin mace tana irin wani eclampsia ɗin, tana jijjiga. ‘Yan uwanta suka zo suka kawo ta suna jijjiga, a babur ma aka kawo ta. Ta zo malam, matan nan take jijjiga take karkarwa. ‘Yan mutanen suka zo suka ce malaman asibitin nan su kuma wani wanda za su dinga, matan nan za su dinga iba suna kaiwa marasa lafiya ciki, suka yi zaman su. Ba su tafi ba, ba su je sun kula ta ba. Matan nan tana jijjiga, wani ya ce ku yanzu matan nan tana jijjiga sai ta mutu za ku yabe ta? Sai ko wata mace ta ce a in wanta su je su zo su ɗebe ta. Lokacin da suke cin amarcinsu ita da mijinta, wa ya sani? Wallahi jin kunne na na ji. Wa ya sani? Da haka za ta zo ta dame mu da ihu? Sai dai yan wanta zo su ɗebe ta. Wallahi da kunne na ji. Sai da muka tahi muka ce to ku da ma haka ake a asibitin? To kuma sai suka kare mana kallo, suka zo suka ɗauke ta, aka zo aka kikime ta aka yi ta ciki. To su ne walaƙancin da suke ne ya sa mutane suke guduwa wajen maganin gargajiya. Ko a walaƙanta ka ko a barka. Yanzu a asibitin ma, asibitin gwamnatin ba shi da tasiri sosai. Na 'yan kasuwar ya fi. Ka je asibitin a ce ma ba gado, a kore ka ma, ko a zaunar da kai a wuni. Za ka je ka tarar da irin wannan emergency, za ka je ka tarar da mutum ya ji ciwo ya wuni ba a taɓa shi ba, wai likitan bai zo ba. To kaga mutum dole kaga yayi ƙoƙarin ya tafi ya je ya nemi inda zai je ya nemi hankalin sai kwanta ko. Shi kuma likita ai kaga kamar malami ne, ya kamata ka san matsalar al'umma domin ka magance musu ita. Ba ka tahi yanzu ka na zo na tahi dinga cewa wani kafiri ne, wani kafiri ne, kaga ba wani ma zai. Kaga na tunzura mutane ko? Ta. Wa duna mu'alajatin wala tibbin, ba tare da ya tsaya ya gyara ma karayar ba, ba tare da ya dura ma magani ba, kawai ka warke. Yana cewa kai tahi ka tahi, kai idan ka ya buɗe buɗe, idan kai ido buɗe he buɗe. Wa hakaza sa'iru mu'jizatil anbiya, haka dukkanin mu'jizozin annabawa suka kasance. Summa inna Allah ta'ala ba'asa Muhammadan, sai Allah madaukakin sarki ya aiko annabi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa jumlatu ma'arifil arab wa ulumiha, abin da ilimin larabawa ya kunsa da mahangarsu da fahimtarsu abubuwa guda huɗu ne, tushensu kenan: albalaga wa shi'iru wal khabaru wal kahana. Shine ilimin balaga da waƙa da labari da kuma bokanci. Mu yanzu a yaren Hausa mai muke tunƙaho da? A Hausa akwai balaga?
Sai dai azanci.
Yau he azanci ba? Mu a Hausa he dai azanci. Fa anzalallahu alaihi alqur'ana, sai Allah ya saukar wa da annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani al-khariqa li hadhihi al-arba'a, wanda ya zo da ya zo ya haike wa waɗannan guda hudun, ya haike musu ba su da katabus, mana ya zo da balagar da ta fi balagar larabawa, ya zo da tsari da ya fi tsarin larabawa, ya zo da komai da ya fi komai na larabawa. Bi hadhihi al-arba'ati fusulin min al-fasaha, wannan yankin guda huɗu na fasaha tasu, wal ijazi, da abun mamakin da yake alqur'ani.
Da ya sa suka gaza kawo kamarsa. Wal balagatul al kharijati an nabti kalamihim, wadda ya zo da wata balaga wadda ta zarta salon zancensu, ta zarta salon zancensu. Wa minan nazmi garibi, ya zo da wani tsari, wani tsari wanda ba a cika ganinsa ba. Wal uslubul ajibi, da kuma yanayi na ban mamaki, allazi lam yahtadu fil manzumi ila tariqihi, ko wadda ba su kai ga sanin yadda za su iya shirya wannan zance da wannan tsari da ya zo da zance da kafiya da komai ba. In ka karanta Alƙur'ani yadda za ka ga haka, ko aya guda ta zo da ƙaryanta duk iri ɗaya. Wala alimu fi asalibil azwani min hajahu, kuma ba su aikata, ba su yi irin tsarinsa ba. Shi Alƙur'ani, su tsarin nasu ba irin Alƙur'ani ba ne, ba su zo da irin tsarinsa ba. Min al-akbar wa min al-akbari, da kuma labaran da Alƙur'ani ya zo da shi, anil kawa'ini, daga abubuwan da suka kasance, wal hawadithi, da abubuwan da suke faruwa, wal asrari, da sirru, wal mukabba'ati, da abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya ɓoye bai bayyana ba, Alƙur'ani ya zo da shi kuma ya tabbata. Wadda ma'iri fatujadu alama kanat, da abubuwan da suke a ɓoye, a ƙunshe, duk Alƙur'ani ya zo da su, sai yanzu suke tabbata, ko sai yanzu suke tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya ce Turawa za su yi muku taron dangi ba? Ko ba ka ba ne ba? Yanzu ba sa taron dangi? Yanzu ka fa iya Hamas ko da Hezbollah, ko ba ka ba ne? Ko kuma an shekara da ta wuce, an shekara ma ana yin yaƙi da Hezbollah ɗin, da Hezbollah kai da Hamas. Kaga America ta kawo agaji, ko America ce take kagaza musu, da Birtaniya da Faransa har da Germany, duk su suke ba su makamai. In ba don haka ba, ai da yanzu Isra'ila ko bom ɗaya ma ba ta iya jihar ba, saboda da yanzu ta tsiya ce. To amma kaga an ce abin da roket ɗin da mutanen Hamas suke aikawa Isra'ila, farahinsa a kasuwa $300 ne, ko a yayin tsada 800, akasari $300 ne. Ita kuma wanda za ta sa ta harbo, ka sa ko ƙubbatul hadidiya wadda suke kariya da ita, wadda in ka harbo su kuma sai su harba, sai ije idunguru wancan nakan da ka harbo, sai ya fahe a sararin samaniya. To ita wannan wanda take harbawa don ta kare kanta ɗin, shi kuma duk ƙwaya ɗaya dala 5,000 ne, 50,000 kai aka ce, dala 50,000 duk guda ɗaya. To in ba dan yanzu Amerika za ta taimaka mata ba, ta isa ma ta mayar da wa Iran raddi ba, saboda duk makaman na Turawan duk nasu. Su kuma Larabawa sun koma gefe, suna yan kallo ne su. Amma a ƙasar da bata fi murabba'in kilomita 100 ba ko 200, a cewa ita ce za ta hana ku sakar. Ga Misira tana kallo, ga Libya, ga Saudiya, ga Yemen, ga Dubai, ga Qatar, ga Kuwait da Iraq, duk sun koma sun yi.
Wai tsoro suke ne wannan?
A kasan ita siyasa ce. Duk abin da aka ce siyasa ce, to sai ka san tuhinsa. Kawai siyasa ce.
Su bambancinsu shine ita ƙungiyar Hamas ba ta yadda da ƙasar Isra'ila ba. An gane ko? Ba ta yadda da ƙasar ba. Hezbollah ba ta yadda da Isra'ila ba. Iran ba ta yadda da Isra'ila ba har yanzu. Amma su Larabawa sun yadda da ƙasar Isra'ila. Ka gane ko? Da haka su abin da suke su shine ita Hamas ta yadda da ƙasar Isra'ila da Hezbollah da Iran, shikenan a yi yarjejeniya da su Isra'ila da Hezbollah da Palestine, kowa ba ya ƙasarsa. To ita Hezbollah Eh?
Kuma mamaya suke. Mamaya suke ƙwace mutane unguwanni su.
Ka gani?
Sake zai su suke.
Eh, kuma kaga mutum tun daga jifa da dutse yanzu ya dawo yana jifanka da nukiliya da makami mai linzami. Ai kaga shi kansa shugaban ƙasar Amerika ya ce ba kowa ne ya reni ƙungiyar Hamas ta zo ta gagara, wai Isra'ila tana yaƙi, kun yi shekara guda kuna ya ƙasa, amma har yanzu mutanen da suka ɗauko daga Isra'ila har yanzu ba a ƙwace su. Sun ɗauko wajen mutum 250 sun yi garkuwa da su, har yanzu ba a kai ga an ƙwato wa'annan mutanen. Kuma hadafin Isra'ila ne ta ƙwato wa'annan mutanen. To mutumin da kare ne shi ne Biden yake cewa ba wanda ire ne ƙungiyar Hamas Isra'ila ce. Mutum tun yana jifanka da dutse, ka haƙura ka ƙyale shi ka ƙi, ya dawo yake harbinka da bindiga, ka haƙura ka ƙyale shi ya ƙi, ya dawo yake harbinka da ɗan ƙaramin rocket wanda ake ɗan sa pipe ake harba shi, bai fi ya ci kilomita 1 ko 2 ba. Ka haƙura ka ƙyale ba ka ƙyale ba, yanzu ya zo yana harba maka makami mai linzami, ya harba maka rocket, ka kai kare ne shi. Kuma yanzu idan aka ce an daina yaƙin nan, ba a san kuma me za su yi ba. Kaga har yanzu tun shekara guda, 7 ga watan August nan, ranar 7 ga watan August, Oktoba shine ranar yau, ranar Litinin ko Talata, Laraba, Alhamis, ran Litinin ne 7 ga watan August. To ran Litinin aka cika shekara ana yaƙin. Kaga ai ko yanzu ita ƙungiyar Hamas ai ta ci nasara, a ce ta shekara guda tana yaƙi da Isra'ila, amma fa an kashe musu wajen mutum 40,000 su Falasɗin. Hamas an kashe mutane 41,000 kuma ba a daina ba, kuma wajen 100,000 ba su da lafiya.
Kuma wayan dubar ma duk musulmai aka yi.
Duk musulmai ne, mata da ƙananan yara.
Mata da ƙananan yara su suka fi yawa. A asibiti ma ba. Asibiti ma.
Asibiti ma an je an tada shi.
An je an tada shi gaba ɗaya.
An kashe mutanen duk marasa lafiyar da suke ciki, an kashe su, sannan an haƙa rami an binne su.
To amma ko wannan ita ai Hamas ai da ƙasa uku take yaƙi. Ai ba iya Isra'ila ba ce ba. Har da Amerika ma.
Yauwa, ai ne ce ma ai ta fi ƙasa uku ma, har da Amerika da Birtaniya da Faransa, ƙasashen Turan nan gaba ɗaya.
Su suke taimaka musu.
Eh, kuma yanzu inda ba da Amerika, ita ma yanzu Amerika in dai aka shiga yaƙin ba ta so a shiga yaƙin, saboda in aka shiga yaƙin to tattalin arzikinsu ne zai rubuce. Saboda ita Iran tana da dama duk ta yi fice a duniya wajen kera wannan nukiliya, abin nan wa yake da suna rocket.
Mamaki ne duniya tana da zalunci suke, hatta a nan Najeriya har shugaban ƙungiyar Kiristoci akwai ranar 'yancin ɗan Falasɗin ɗin nan da aka zo kuma bayanansa abin da yake cewa duk duniya ba abin da ake irin zalunta da ake wa Falasɗinawa.
Eh, ƙwarai kuwa. Kuma da a ƙasashen Laraba za su daure su yunƙura, za su kori Isra'ila nan daga inda take.
Amma shi ne mana su shugabannin turawan abin da suke faɗa a media daban, abin da kuma suke aikata
Shi ne ni ne
Yauwa.
A ƙasa suna taimaka musu, suna ba su makamai, suna ba su amma kuma su fito su ce.
Idan mutane ba su
Kuma yanzu kaga Iran ta aiko hari Amma su Isra'ilan sun kasa mayarwa, har yanzu haɗa kuɗi suke yi, saboda in za ka kai hari, to ya kamata a ce ka hirya kuma ya za a yi ka kare kanka, ya za a yi ka kare kanka. Su kuma, ita kuma Amerika tana jin tsoro. Tsoron da take ji shine akwai ƙasar Rasha da ta shiga Ukraine. Kaga ta shiga Ukraine, Rasha sai ta ci nasara akan Ukraine. To kan tafarga da ta ci nasara akan Ukraine, akwai makaman yaƙi, bindigogi masu harbo jirgi automatic. Sai shi Rasha sai ta samu ganimarsu. Kuma gaba ɗaya Rasha sai ta ce ba ta yi amfani da wannan ba, duk ganimar makaman sai ta kawo Iran, ta ce ta ba ta sadaka. To wannan abin shine ke ba wa Amerika haushi, saboda da makaman, wannan makaman automatic ne, in dai jirgi ya zo za ka harbe shi. Kuma abin da suke cewa, idan yanzu ka harba shi, shi makamin ka harba shi, ba daga nan za ka harbo shi ya iyo haka ya haka ba. Ka san ai haka zai, in ka jefa dutse ai haka yake ko? Ya haka. To shi ba haka yake ba. In ka harba shi, sai ya je tsakiyar abin da ka harba shi sai kuma ya haka, sai idiro da ƙarfi. To haka na ga gidan talabijin Aljazira ya nuna bindigogin. To kaga ita tana da tahiriya tsaf za ta kare kanta. To su kuma yanzu in suka kai harin, kuma kowane hari in ka kai, to kuɗin da za ka ɗauka wajen kai harin, to kuma sai ka linka shi wajen sau 10 kuɗin da za ka wajen kare kanka kuma in an harbo ka kare. Kuma suna ganin cewa Iran za ta iya harba musu makami mai linzami guda 5,000 a lokaci guda. Za ta iya harba makami guda 5,000 a lokaci guda. Sun ce to kaga abin yanzu kaga sun yi wa mutane taron dangi. To amma Larabawan su ma su yi taron dangi, amma sun ƙi.
Kowa ne kuma ita ita malam musulmai
Sai dai malam, gani nake kamar idan Laraba suke taron dangi, ya kamar ko faɗin duniya zai tashi.
Kowa abin da yake tsoro kenan. Kowa abin da yake tsoro yaƙin duniya ya ɓarke.
To ai malam
Kuma an sani cewa in yaƙin duniya ya ɓarke, to tabbas za a yi amfani da nukiliya.
Ba zaman lafiya.
In ku aka yi amfani da nukiliya, kaga ai abu ya ɓaci. Kuma kar ka manta, mu nan Afirka, Afirka ne da Najeriya. In aka ce Afirka, ai har da Najeriya. Amma Afirka ma banda irin su Masar, banda irin su Libya, irin su Algeria, su Tunisia, banda irin su. Mu nan Afirka da ya baƙaƙe, mu ne muke yin gidaje, muke a sama, a saman ƙasa. Amma yanzu in ka je ka irin su Palestine ɗin, ko irin su Lebanon, Hezbollah kenan, ko irin su Iraki ko Saudiya ɗin ko Masar, birni ne a ƙarƙashin birni.
Wallahi gaskiya su kan suna da wannan abu.
Eh, birni ne a ƙarƙashin ƙasa ake gini.
Gaskiya ne.
Yadda ko makami ka harba, to wannan ginin na sama shi zai lalata, amma ginin ƙasa yana nan ana shagali.
Ko harami ma fa aka yi yanzu haka haliyan.
Eh?
Ko harami haliyan yanzu haka aka yi.
To ka gani?
Saboda duk daga yanzu in ka zo ka harami ba za ka ga motoci da abin hawa ba. Duk kayan mutane na ƙasa. Saboda yanzu misali kamar nan harami, in ka to daga unguwar mu, in dai harami za ka zo, to ƙasa za ka zo. Ka ajiye motar ka, sannan in ka zo kuma ka danna wannan lifta ta ɗago da kai ta wurgo da kai, to motar ka tana ƙasa. In ka tashi za ka tafi gida, ƙasa za ka danna yanzu ka je ƙasa ka ɗau motar ka.
To ka
Kuma in ka ga yadda ƙasan yake, ƙasa ta farko sai ga kamar an yi kamar kala ɗaya da sama. In ka sake yin ƙasa ma haka za ka gani kamar kala ɗaya da sama.
Eh. Ai Benin yanzu ka gane, mu nan ƙasashen talakawa mu ne muke beni ya sama. Su dai su beni ya ƙasa.
A ƙwarai,
A shi yasa aka ce makamin da aka harba aka kashe shi wani shugaban Hezbollah ɗin nan, an ce makami ne da yake harba ko
Eh, amma shi ma ƙasar ai bai fi mita 10 ba ko 20. Zai yi rami a ƙasa bai fi mita 10 ba. Amma shi wannan an ce ai da ha'inci da akwai cin amana a cikin.
Iyayen gidansa.
Ta gidan ƙasa.
To ko nukiliyar da suka ce za su kai wa hari, suke cewa yanzu haka Iran ɗin, ita kanta American ta ce Iran ɗin kawai gini ta yi fanko ta yi gina a sama, amma shi ma'aikatar tana ƙasa, ƙasan ma kuma a ƙarƙashin dutse. A ƙarƙashin dutse aka je aka yi tashoshin nukiliyan, yadda ko harbawa kai yadda ya ƙare a dutse, ba zai ratsa dutsen ya je ya samu nukiliyan ba.
Bayan yanzu aka ɗan fara ƴar gadar ƙasa ma a Kano ƴar ƙwaya ɗaya ba ta fi mita 1 da Wai yanzu aka fara abun yana gaba ne.
Ka gani? To muna ai kaga ai mu dama MB ne ko? Ba MB ne kawai su dai sai dai kawai rahin adalcin su ya sa mutane su ɗauki makami. Ko ba ka ba ne ba? Rahin adalci da zalunci sai ya sa mutane su ɗauki makami. Amma yanzu in ka ce kuma taimako ne, yanzu shi shugaban ƙasar Lebanon ɗin Najib Mikati ya kira taro, aka yi lissafi aka cewa 'yan gudun hijiran da Isra'ila ta fafaro daga gidajensu sakamakon ruwan bama-bamai sun kai wajen miliyan 1.2 miliyan.
Falasɗinawa ne.
A duk 'yan Lebanon ne. Ai a Lebanon ɗin yanzu aka fara kwanan nan. Shi ne suka ce suna neman taimakon dala miliyan 400 da wajen 60, dala miliyan 460. Amma da yake Laraba ne, har an kusan haɗa kuɗi.
A
Nan tun shekaran jiya na ji an ce an samu dala miliyan 200. Dala miliyan fa 200. Yanzu in ka ce dala miliyan 100 ta fi tiriliyan a Najeriya.
A mu a Najeriya ma na ga yanzu sai ka haɗa da naira ɗan lissafi.
Ta fi tiriliyan. Ai yanzu lissafi da naira ma ai ƙaramin kuɗi ne yanzu.
A ina ɓata lokaci ne.
Ɓata lokaci ne.
Sun kashe darajar naira kwata-kwata.
An kashe ta. Yanzu a ce wai lita ɗaya ‘yar butan nan da ‘yan burutu suke sayarwa, a ce sai ka ba da 1,600. ‘Yar buta guda ɗaya.
Kuma ga hakan ma cewa ake an ƙara.
Ai jiyan aka ƙara ₦1,000 da naira 30. Kuma a wani gurin ma ya kai da 300. Kuma yanzu haka ma bai gama ƙarawa ko? Inda muna da zuciya kan in an zo zaɓe kan azahar an kada shi, to amma yanzu kan azahar ɗin ya ci zaɓe.
Amma malam,
Cinyewa zai
shugabannin sun je suna yi ai su dole maguɗi ma a cikin ba.
yi. Haka ne.
Wani lokacin talakan maguɗi ma suna
Kan azahar an cinye ya ci zaɓe. To wannan mutumin yanzu a tenuwar farko ma muka yi ɗanɗana kuɗar mu bare ba sani ba ko ni kaɗai nake jin jikina.
Shekara ka je da sai ya ƙara zaɓa.
Ko ni kaɗai nake jin jiki ne.
A'a malam.
Eh?
Ka san malam, su 'yan siyasa nan sun yarda cewa yanzu kusan mata su suke zaɓe.
Eh?
Sun yarda cewa mata su suke zaɓe.
A'a, ai abin da siyasa ta yi mutane illa shi ne.
Elders.
Ka gane? Illar shi ne da siyasa ta ce kowanne mutum in babba ne kai a siyasa ya ka kawo mazaɓarka ko kawo akwatin. To wani akan ya kawo akwatinsa ya mutunci a sama sai izo irahin gaskiya, sai an ce sai ka kawo akwatinka. In baka kawo akwatinka ba yake. Kuma mu yanzu an ce mata ne suke zaɓe gaba ɗaya. To matan da suke zaɓe kuma an zo an da ana ba su ɗan wannan 5,000 ɗin. To yanzu dan Allah wannan 5,000 ɗin a wannan ƙara man fetur ɗin ba ƙwara a daina ba da 5,000 ɗin ba, a rage a sama na tallafin man?
An daina.
Ko ba haka ba ne ba?
Kuma yanzu ba ka ga an daina ba da wannan kuɗin ba, in zaɓe ya dawo an sha ƙirƙiro sababbi ma ana bin mutane suna a yaudare su.
Ka gani? Allah ya sauwaƙa. Amma dai mutane ana cikin yanayi yanzu Kasuwanci ne yanzu, ɗan kasuwa yanzu in ba ƙarfin jari ne da kai ba, yanzu ka kama hanya da fa daga nan fa har daga nan mutane fa har Mai Gatari suke ci. Amma yanzu mutumin da zaka je Mai Gatari daga nan, nawa zaka biya?
Sai ka ga wajen 5,000 zuwa dawowa.
Eh?
Sai ka ga wajen 5,000 zuwa Muka je ba lallai ka samu.
6,000 ne iya kuɗin mota.
3,000 zuwa 3,000 dawa. To kuma yanzu a kasuwar ya kamata a ce ka samu 10,000.
Ai ba ka Lallai ka samu 5,000.
Eh? To watakil kuɗin motar ma ba za ka mayar ba. To kaga ƙwara ka haƙura kai zaman ka, kar ka je ka ɗora kanka bashi. Ka je kasuwa ka dawo kuma a gida a dinga tunanin ka kusan dawo. Kana zuwa kuma a ce to an ci kaza, an ci kaza, kai kuma kai ma baka ci ba. Allah ya sauka. Na haka za ka auna ko nan da Gujungu ka ce 2,000, 1,200 zuwa 1,200 dawowa. Kafin ai wannan ƙarin ba a san kuma wannan Gujungun ta mai zuwa ba ko? To yanzu idan mutum zai je Gujungu, 2,200 zai kashe, 2,400, sannan mai yiwuwa ya ci abincin 600, kaga 3,000. To in baka samu abin da ya fi 5,000 ba, kasuwar ba ta yi ba riba. Eh?
10.
Sai dai 10. Eh?
Wallahi gaskiya ne.
Sai dai 10 ka samu za ka ci bakwai ɗin ma, kuma in ka zo ka ga kafin wata kasuwar kuma ka murƙushe ta.
Gaskiya ne.
Allah ya samu dace. Amma muna yin jarabawa sai da Allah iyaye mana.
An yi rayuwa ba malami ake.
Eh?
Kawai rayuwa ake.
Eh, haka ne, haka ake yin ta.
'Yan kasuwar kansu gaba ɗayansu masu ɗan jari jari a hanya duk an kashe.
Wala ƙaramin jari ma yanzu babu.
Neman yadda za a yi ma ya za a yi kasuwar ake, kowa ma neman hanyar da yake zai samu.
Shi ne. Kuma su fa ina jin ko ba a gaya man ne?
Waye uban?
Eh.
Yana sane. Yana sane wallahi.
Ai na ɗauka ko bai sani ba.
Yana sane.
Ni abin da nake gani, watakil anya ko ba so suke yi a matsa mana lamba mu ebi makamai in ya so a raba ƙasar ba.
A su Yahudawa da suke nuna. Suna
Amma dai gaskiya
Amma abin ya yi over da yawa, ya wuce tunani.
yadda ake wa naira hatta hatta ƙasashen duniya ai sun san cewa manyan ƙasashen a maida kuɗaɗen mai zama haka ai illa ce da za ta iya tunzurowa a yi wani abu.
Kuma abin mamaki ma, kwanan nan kuma yanzu sacewa mutane kuɗi ake a banki.
Ai
Mana kuɗinka ya kaji ya ragu a banki. An ce ko menene kuma oho. Amma wannan babban, wannan shi wannan babban bankin wane ne?
Wannan banki wanda ya
Ni ban san shi ba.
Kadosu.
A dosu. Ni ban san sunansa ba. Ko mana kan irin kuɗin da yake sayanin ne? Yana rubuta ne ne?
Inda ya canja Emefiele.
Eh, wanda ya canza fele. To hi wannan tun da ya zo naira nan kaga ta ragargaje.
Kun lalace take ma.
Tun da ya zo kullum lalacewa take. Ba san kuma.
An ce ta suke da shi tun yana gwamna.
Eh?
An ce ta suke da shi tun yana gwamna.
To ba ga yanan ba ya ɗauko mana soko. Allah ya kiyaye. Kawai dai mu da baki iya bakin ta mu faɗa ko? Amma ba abin da za mu iya. Sai dai hijira za ka yi ka bar garin.
Ai an ce likitoci da malaman jami'a masu ƙwararru duk hijirar suke.
Iya, ai dole.
Kuma da kuma suka mutum.
To. Ina muka tsaya ne? Fatujadu alama kana wa ya'tarifu al-mukbiru mukbaru anha. Yace zaka sami mu'jizar a yadda take ko mun tsawon lokaci. Kuma wa ya'tabiru al-mukbaru anha bi sihhati zalika. Kuma wanda yake ba da labarin ta zai ikirarin cewa hakan ya tabbata.
Ya karanta kuma ya gani. Wa sidqihi wa in kana a'dal aduwi, shi zai tabbatar ya gaskata ko da kuma mafi ƙiyayya ne shi zai gaskata, saboda maƙiyan Annabi sallallahu alaihi a lokacin za su gaskata abin gaskiya ne, amma imani ne ba su. Ya za a ce shi aka zaɓa aka yi wa, ai bai kamata ba shi za a ba su za a ba. Irin su Walid ibn Mughira, ai abin da suke kira da kenan, da su aka aiko kaga shi kenan, amma dan me yasa za a aiko wannan? Fa abtal al-kahana, alqur'ani sai ya bata bokanci, allati tasduqu marratan wa takzibu mar ashara, wadda za bokancin da gaskiyar guda ɗaya ce amma ƙaryar tafi 10. Sun majtathaha, sannan ya tumɓuke ta min asliha, tun daga asali, birajmi ashuhubi wa rasadin nujumi, da korowar da tauraro yake wa hedanu ko shine wajadna harasan shadidan wa shuhuba ko wa inna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam faman yastami la'ana yajid lahu shihaban rasada. Shine wa rasdin nujum, ya ce yana zuwa zai tarar da tauraro yana jiransa, yana zuwa zai harbe shi. Wa jaa min al-akbari an al-qurun as-salifa, ya zo da labarin mutanen farko, wa an ba'il anbiya'il, da labarin annabawa, wal umami, da al'ummun baya, alba'idatu wanda suke can nesa, wal hawadis wanda suke kusa, al-madiya wanda suka wuce. Ma yu'jizu an tafarraga li hadha al-ilmi an ba'dihi. Man tafarraga, ya ce abin da mutumin da ya dukufa wajen neman ilimin su zai gaza, ba zai iya kaiwa gacin su ba, ba zai iya nemo labarin su, amma alqur'ani ya zo da labarin. Wai mun je inda za mu tsaya? Eh?
Sai dai ko wani gun za a sa masa, amma dai nan ba rage.
Mu je nawa yanzu ne?
A nan ɗin ya kamata a tsaya.
A nan ya kamata a tsaya? Sai mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.